Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take yin linƙaya domin kawo maka sahihan labarai daga faɗin duniya. Kamar dai kullum, kai dai ka kasance da wannan tasha tamu mai albarka. A cikin dai wato labarin da ke ɗaukar ɗumi a faɗin duniya shine rikicin wato Isra'ila da Falasɗinu, a inda ranar Asabar aka ƙaddamar da wannan yaƙin tsakanin Isra'ila da Falasɗinu. Wannan tasha tamu mai albarka dai ta kawo maka rahotanni kan wannan rikici na yaƙi tsakanin Isra'ila da Falasɗinu, a inda har yanzu haka ake ta kai ruwa rana, kuma dubban mutane suna ta mutuwa tsakanin Isra'ila da Falasɗinu. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da muhimman abubuwa game da harin bazata na Hamas da ya jikkata Isra'ila. Har ila yau kuma za ka ji mu da cewa Afghanistan, girgizar ƙasa ta kashe sama da mutum 2,000. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Da fari dai za mu fara leƙawa wato ƙasar Afghanistan, inda girgizar ƙasa ta yi sanadiyyar kashe mutane sama da 2,000. Sabbin alƙaluman da gwamnatin Taliban ta fitar kan girgizar ƙasar da ta auku a Afghanistan na nuni da cewa ibtila'in ya yi ajalin sama da mutum 2,000 tare da jikkata wasu gwammai. Wato a lokacin da yake sanar da wannan alƙaluman, kakakin gwamnatin ta Taliban Zabihullah Mujahid ya ce girgizar ƙasar mai ƙarfin maki 6.3 a ma'aunin Richter ta ritsa da rayukan mutane 2,053, kana kuma mutum 1,240 sun jikkata, yayin da gidaje 1,320 suka ruguje a ƙauyuka 13 na lardin Herat inda mummunan ibtila'in ya auku. To sai dai a cikin wata sanarwar Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO ta yi gargaɗin cewa adadin waɗanda suka mutu da yanzu na iya ƙaruwa muddin ba a ci gaba da aikin ceto ba. Wannan ibtila'i dai ya zo wa Afghanistan ne a daidai lokacin da ƙungiyoyin da ƙasashen duniya suka mayar da ƙasar saniyar ware sakamakon takun saƙa da suka shiga da gwamnati mai tsatsauran ra'ayi ta Taliban bayan zuwanta kan madafun iko. Sai kuma za mu dangana wato yaƙin da yake ci gaba da afkuwa tsakanin Isra'ila da Falasɗinu a Hamas. Za ku ji mu da muhimman abubuwa game da harin bazata na Hamas da ya jikkata wato Isra'ila. Ƙungiyar Hamas ta harba dukkan rokoki tare da tura gwamman mayaƙa zuwa cikin yankunan 'yan kama wuri zauna na Isra'ila da garuruwan da ke kusa da Gaza. A wani lamari mai ban mamaki da ba a taɓa gani ba, da sanyin safiyar ranar Asabar ɗin da ta zama ranar hutun Yahudawa. Ga dai wasu muhimman abubuwa da suka faru wato game da jerin hare-haren waɗanda ba tare da ɓata lokaci ba suka jawo yaƙi tsakanin Isra'ila da Gaza. Shin Isra'ila ta tsammaci harin? Kaɗuwar da 'yan Isra'ila suka samu kansu a ciki a safiyar Asabar, ranar Simchat Torah, ɗaya daga cikin ranakun jin daɗi da hutu a kalandar Yahudawa, ta nuna wa mutane da abin mamakin da ya faru a shekarar 1973 na yaƙin Gabas ta Tsakiya, inda ƙasashen Larabawa suka samu wasu gagaruman nasarori. Shekaru 50 kafin wannan ranar, wani hari da Masar da Siriya suka kai a ranar hutu ta Yahudawa, wacce a lokacin ta yi daidai da watan azumin Ramadana na Musulmai, nan da nan ya rikiɗe ya zama wani bala'i ga sojojin Isra'ila da aka shammata. Don haka ya zuwa yanzu, 'yan Isra'ila sun yi amannar cewa ayyukan leƙen asirinsu zai bai wa sojojinsu damar ganewa idan za a kai musu wani babban hari ko kutse tun kafin ya faru. Har yanzu waccan rashin nasarar tasu tana bibiyar Firaministan Golda Meir na wancan lokacin, tare da taimakawa wajen kawo ƙarshen Mulkin jam'iyyar Labour da ta daɗe tana sharafinta a kai. Yanzu tambayar ta yadda aka yi ƙungiyar Hamas ta samu damar kai hari irin wannan, wato na tsararren babban hari wanda tuni ya yi sanadiyyar kashe 'yan Isra'ila da dama fiye da duk wani hari da aka taɓa kaiwa tun bayan boran Falasɗinawa shekaru 20 da suka gabata. Sannan ba tare da barin fannin leƙen asirin Isra'ila ya gano komai ba, tuni ya zamewa wato gwamnatin Netanyahu ta samu kishin ƙasa, wato ta samu kishin ƙasa wani babban ƙalubale. Magoya bayan gwamnatin wato sun yi tsammanin cewa Netanyahu da ministoci masu tsatstsauran ra'ayi da aka san su da aƙidar ƙin Larabawa kamar su ministan tsaron ƙasar Itamar Ben-Gvir da za su ɗauki wani mataki na rashin tausayi kan Falasɗinawa tare da mayar da martani fiye da yadda mayaƙan Gaza da aka yi wa ƙawanya suka yi. A yayin da masu sharhi kan harkokin siyasa suka yi wa Netanyahu cewa saboda ya gaza da kuma yadda yawan waɗanda suka mutu ke ƙaruwa a lokaci guda, Netanyahu na cikin barazanar rasa iko da gwamnatinsa da ma ƙasar baki ɗaya. Ta yaya Hamas ta iya aiwatar da hare-harenta? Hamas ta yi iƙirarin cewa mayaƙanta sun yi garkuwa da 'yan Isra'ila da dama a wancan lokacin. Ta ce manyan dakarun soji na daga cikin waɗanda ta yi garkuwar da su. Ba za a iya tabbatar da sahihancin bidiyon da ta sake ba, amma dai sun yi daidai da yanayin yankin. A wani tashin hankali mai ban mamaki da ba a taɓa gani ba cikin gwamman shekaru, Hamas ta kuma aike da lemominta na yaƙi masu tashi zuwa cikin Isra'ila, a cewar rundunar sojin Isra'ilan. Wannan harin mai ban mamaki ya tuna da wani hari makamancinsa da ya faru a farkon shekarun 1980, lokacin da Falasɗinawa suka kutsa cikin arewacin Isra'ila daga Lebanon a kan wata lema mai tashi suka kashe sojojin Isra'ila shidda. Bayan tsawon lokaci dai rundunar sojin Isra'ila ta tabbatar da cewa an yi garkuwa da sojoji da fararen hularta a zirin Gazar da aka yi wa ƙawanya. Me ya jawo faɗan? Jami'an Hamas sun bayyana dalilai da suka haɗa da tsawon lokacin da suka ce Falasɗinawa na fuskantar danniya daga Isra'ila, ciki har da ci gaba da dirarwa masallacin Ƙudus wanda ya kasance waje mai tsarki ga Musulmai. Ƙudus, wanda kowane ɓangare ke iƙirarin nasa ne, Yahudawa waɗanda su ma sun ɗauke shi wajen bautarsu suna kiransa da Temple Mount, kuma an sha yin rikici a kansa, ciki har da wani mummunan hari da Isra'ila ta shafe kwana 11 tana kai wa Gaza a shekarar 2021. A shekarun baya-bayan nan, 'yan Isra'ila masu tsatstsauran ra'ayi irin su ministan tsaron ƙasa wato Ben Gvir suna yawan ziyartar masallacin. A makon da ya wuce, lokacin bikin addini na Yahudawa da ake kira Sukkot, ɗaruruwan Yahudawa na 'yan Isra'ila masu kaifin kishin addini sun dirar wajen, lamarin da ya jawo Allah wadai daga Hamas da kuma zargin cewa Yahudawa na ibada a wajen ne ta hanyar take dokar da aka cimma yarjejeniya a kanta. Sanarwar da Hamas ta fitar ta kuma ba da misali kan yadda Yahudawa 'yan kama wuri zauna ke ci gaba da mamayar yankunan Falasɗinawa da yadda Ben Gvir ke ƙoƙarin tsaurarawa da kuma takurawa fursunonin Falasɗinu da ke gidajen yarin Isra'ila. A sasantawar da aka yi da Qatar da Masar da Majalisar Ɗinkin Duniya, Hamas na ta ƙoƙarin ganin Isra'ila ta amince da sauƙaƙa takunkumai na shekaru 17 da ta sanya wa Falasɗinu, wajen wanda ya jawo naƙasu sosai a harkokin tattalin arziki. Wasu masu sharhi kan al'amuran siyasa sun alaƙanta rikicin da ake yi yanzu da tattaunawar da Amurka ta ƙaddamar da ganin an sasanta tsakanin Isra'ila da Saudiyya. Zuwa yanzu, rahotanni sun ce an sanya Falasɗinawan da ke yammacin kogin Jordan a cikin batun sasantawar, amma banda na zirin Gaza. Koyaushe muna faɗar cewa sasantawa ba za ta sa Da samar da tsaro da zaman lafiya da kwanciyar hankali ba, kamar yadda Basem Naim, wanda babban jami'in Hamas, ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Associated Press. An fara yaƙin a lokacin da kawunan al'ummar Isra'ila ya rarrabu. An fara wannan yaƙin ne a lokacin mai tsauri ga Isra'ila, wacce take fuskantar jerin zanga-zanga mafiya girma a tarihinta kan ƙudurin Netanyahu na rage ƙarfin Kotun Ƙoli a yayin da ake yi masa shari'a kan cin hanci. Fafutukar zanga-zangar, wacce ke zargin Netanyahu da amfani da ƙarfin iko, tuni ta raba kan al'ummar Isra'ila tare da jawo rikici a tsakanin rundunonin sojojin ƙasar. Ɗaruruwan sojojin ko-ta-kwana sun yi barazanar daina yin aiki a matsayin hanyar yin bore ga garambawul ɗin da ake son yi wa fannin shari'a. Sojojin ko-ta-kwana su ne ƙashin bayan rundunar sojin ƙasar, kuma bore a cikin manyan sojoji ya jawo damuwa kan yiwuwar samun rashin goyon baya daga ɓangaren sojin. An yi ta gudanar da jerin zanga-zangar duk mako tun daga farkon shekarar nan. Wace matsaya ake tsammani? Wato wace matsaya ake tsammani? Zuwa yanzu dai Isra'ila ta ƙaddamar da manyan hare-hare huɗu a Gaza, tare da harba rokoki a kan ƙungiyoyin da ke wajen. Wato kuma a baya, yarjejeniyar tsagaita wuta ta sha sawa ana dakatar da yaƙi, amma a koyaushe yarjejeniyar takan samu matsala. Kowace yarjejeniya a baya takan samar da kwanciyar hankali na ɗan wani lokaci, amma a zahiri akwai matsalolin kutse da mamaya na Isra'ila ke ci gaba da yi a yankunan Falasɗinawa wanda ba a cika warware su ba, kuma hakan na janyo ci gaba da kai hare-haren sama da na rokoki. Ganin irin salon da a wannan karon Hamas ta zo da shi, wataƙila ta matsa lamba a kan Isra'ila wajen amincewa da muhimman abubuwa da kuma batutuwa, kamar sauƙaƙa takunkumai da sakin fursunoninta da ke tsare a Isra'ila. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwan ka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon labarai da rahotanninmu. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode bisa.